Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'ar ka daidai da kai ya iska ne, sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah, matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu magana suka ce bakinsa.
Wannan ustazi da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
Gidan hada-hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada ne.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Ke yanzu abin naki har ya kai ma'aikacin asibitin ku ya zo ya zai wuce ko kula ne bai ba kamar wani gidansa. Ni kuma mama menene kuma aka ce na yi mata?
Ranar Farko.
Yanzu ke har za ka mai yarinyar nan kishiya baka gaya mun ba?
Sanin kowa ne cewar duk damunar da ta zo a cikin rani, sabon lissafi ne ya canja, amma idan ka ki ɗaukar ƙaddarar, a nan ne da baibai yake sukar mutum.
Sai mahauci ya yi nasa sannan magashi yake yin nasa.
Ni ba ma'aikacin gidan biredi ba ne.
Sai ka koma ka sake shiri ko kuma ka zauna kafin gari ya waye.
Ranar Farko, a bibiyarta da kuma lissafinta ya bata cewar idan ta bibiyi lissafinta zai kai ta tudun na tsira, sai dai kashi inda lissafin yake ta kasa bambance tsakanin zare da abawa.
Ina da abin yi yanzu a waje, jira na ake yi.
Wallahi tallahi ba inda za ka shiga.
To na ji, ina abincin nawa yake? Ko shi ma an daina bani?
Wallahi sai na firgita ka gabas da yamma, kudu da arewa.
Daɗin da da ta ji a inuwa shi isa tebur tuntuna maimakon ƙwaya. Allah isa a sare bishiyar mu gaya za ku.
Ka fa sani shi zafin yashi mara takalmi yake ƙonawa.
Me yasa ake ce miki mahaukaciya?
Saboda aiki na ne.
Me yasa kika mai da asibiti kasuwa? Iskanci ne kawai.
Fasali irin na gini daban yake da fasalin da ake shimfiɗawa a gona, don haka ne ma gona take samun kunya-kunya daga farkonta har ƙarshenta. Baka da lissafi ta ina ne jan biro zai maka aiki. Ranar Farko.
Ni yanzu ba ruwan zan sha ba, riƙe.
Me kuma za a lissafa?
Wannan matar ta ɗaga hannu yau ta mare ni, yau sai ka sake ta ka bar gidan, riƙe na ce.
Me ta miki kuma saboda me?
Mari na ta yi na rama. Haba ga ina gaya maka magana kuma kana ƙaryata ni?
A makara a ce mishi koma gida ba?
Ni za a wa haka.
Kin ga yau dala ta ci gida.
Ok, wai kai ma goyon bayansa kake yi?
Eh, akwai ɗin sai me.
Ranar Farko. Labari da kuma tsarawa Ahmad Ɗorayi, mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos, ba da umarni Usman Adam. Sai ku subscribe ku danna mana ƙara a tashar mu ta YouTube mai suna Ranar Farko TV. A nan ne kadai shirin zai fara zuwa muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Wai motar ɗaukar amarya ta faɗa a gaban tsohon banza, ya ce yau zan tuna baya kenan.
Wannan magana ne ko zance?
Shi mai neman duhu ai zai so a yi hadari domin zai samu abin da yake nema.
Idan ruwa fa ya ɓalle, duhu yake nema ba ruwa ba.
Shi ruwa ai shanya kawai yake hana ba shuka ba. Kawai dai ni fata na Allah ya sa in samu sa'a kada 'yan bashi su yawa.
Ranar Farko.
Yadda kike so zi baby.
Kalli rawar da nake ina yi ne don kai shauƙi.
Ba a raba ni da ke, duk mai haka zai sha mamaki.
Karka biye ruɗin 'yan mata ne ban mamaki.
Ke na fi so na fi ƙauna, don Allah ki ga yan naki.
Ni ma san kai na raina kuma ba zan yi kunya da kai ba.
Mata wai shin ya ka ne ke faɗa mini wai ne miki ne suna ki yana sanya ni jiri ga shakan kina ɗau alkawari.
Kai abokina, kaga antin nan. Ai ku haka aka yi. Tar uba, alkur'an ne sakarai sai na yi soyayya da ita. Alkur'an ta haɗa anti. Tar uba, alkur'an. Kai gaba a hankali, wallahi ta fi ƙarfinka. Wallahi sai dai ni in fi ƙarfinta.
I love you, auntie. I need you, auntie. Sakarai na ce love you. I love you, auntie. I need you, auntie. Sakarai ya ce gashi. I love you, sakarai waƙar kice auntie. Mai kyau da asali ga ilimi kuce auntie.